Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Goro kashi na 6. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ganin Zina ta bi su sama sai Nabila ta juya ta ƙasa tare da ficewa daga gidan direct ta nufi gidansu saboda yau ne da yamma tarewar amaryar Abba. Yau 'yan uwan Abba su biyu sun zo, Inno da Indo, suna ta aikin dafa abincin saukar baki. Ita kuwa Safiya tana ɗaki da ƙanwarta suna ta baƙin ciki da gulmace-gulmace. Ƙanwar Safiya ta ce, "Wallahi daga yau kar ki sake ɗaga wa Nabila ƙafa, ki taka shegiya ita da ƙanwarta." Safiya ta ce, "Ki bar su kawai, wallahi sai na haɗa musu tuggun da sai an kore su daga gidan nan baki ɗaya. Ba ki san yadda na tsani yarinyar ba ne, ki ƙyale su za su ga masifa." Yamma likis bayan an gama aiki an gyara gidan fes, Nabila wanka ta yi ta shirya, Nazi'a ita ma ta shirya, suka ci kwalliya cikin wata atamfa dark blue. Sun yi kyau sosai kamar ba Nabila ba, su Inno suna taimata tsiya, sai ga Abba ya shigo ya sha shadda yana ƙamshi ya ce, "Fatan dai an gama komai, ga amarya nan suna hanya mota biyu." Na tura. Inno ta ce, "Mun gama komai, mun ci wanka." Safiya ma ta ci kare cikin les ɗinta tana yatsuna fuska tana cewa, "Ahab, me amaryar ta isa ta nuna min a zuwa iske mani matan, wallahi za ta zo ta tarar da ni." Ba wanda ya kula Safiya saboda an san zafin kishi ne. Abba fita ya yi wajen abokansa na unguwa ana angwanci. Motoci ne guda biyu suka tsaya ƙanana na ɗaukan amarya, mata suka fara shigowa ana guda. Hajiya Binta dattijuwa ce kyakkyawa da ita mai nutsuwa da hankali. Nabila ta miƙe tsaye tana guda aka shige da amarya ɗakinta. Bayan ta yi addu'a, kayan ɗakin Hajiya Binta masu kyau na gaske, Safiya a ɗakinta ta fashe da kuka jin da gaske amarya ta shigo. Ƙanwarta Murja ta ce, "Haba yaya Safiya, ai sai a raina ki, ki ga ki share hawayenki, na taho miki da guzuri." Jakarta Murja ta buɗe tare da ɗauko wani ɗan garin magani kamar toka ta miƙa wa Safiya ta ce, "Kin ga wannan, to idan dare ya yi ki fita tsakar gida ki zuba a tafin hannunki, ki kira sunan mijinki sau uku ki busar a iska. To wallahi Hashimu ba zai taɓa saduwa da Hajiya Binta ba, duk sanda ya shiga ɗakinta ba zai taɓa lafiya ba, sai dai a ɗakinki." Safiya ba ta san sanda ta fashe da dariya ba, gaba ɗaya farin ciki ya rufe ta. Murja ta ce, "To bari ki ji, ga wannan ita kuma laya ce, rami za ki haƙa ki binne, sannan ki ɗaura dutse a kan layar. Amfaninta Hajiya Binta da Nabila ba za su taɓa shiri ba. Hajiya Binta za ta tsani Nabila, sannan za ki mallake ta, sai abin da kika ce shi Hajiya Binta za ta yi. Da Hashimu sai yanda kika yi da su, kin ga idan kika tabbatar magani ya yi sai ki sa Hashimu ya aura Nabila ko musaki ne. Kar ki sake ya aura mata mai hankali ko mai kuɗi, sannan ki haɗa ta da Nazi'a su tarkata su bar miki gida, shi kenan kin huta. Amma matuƙar Nabila tana shiri da ubanta, to yarinya ce mai ƙwazo da wayo, za ta kula da mahaifinta. Kin ga kuwa ko ya saki Hajiya Binta za ta sa ya auro miki wata." Safiya ta ce, "Ai kuwa ba zai yi mata aure ba idan na bari ta yi aure, ai ta ci gaba, ai kawai ya kore ta ita da ƙanwarta." Murja ta ce, "Allah ya sa daga can ta faɗa karuwanci.
Kin ga 'ya ta gaji ubanta, tun da dama shi ma Allah ne ya shirye shi a baya ɗan bariki ne. 'Yan kawo amarya sun ci sun sha aka maida su gida suna ta murna. Hajiya Binta ta dace. Fitar su ke da wuya Inno da Nabila suna ɗakin Nabila ana ta hira. Safiya ta fito duk abin da Murja ta umarce ta ta yi. Babu kuskure ta koma ɗakinta tana zuba murmushi. Wajen ƙarfe 10 dare Abba ya shigo tare da shigewa ɗakin amaryarsa yana zumuɗi. Shigarsa ke da wuya kansa ya sara sai ya fara zazzaɓi yana rawar sanyi. Sama-sama suka gaisa da Hajiya Binta. Kazar ta ci ta yi wanka da ƙyar Abba ya iya tashi bayan ya sha paracetamol. Ya ɗan yi wanka ya zo ya ci kazar shi ma. Hajiya Binta tana ta faman yi masa sannu suna gama shirin su na bacci suka kwanta. Abba yana ta zazzaɓi har gari ya waye. Da sassafe Safiya ba za ta yi girki ba. Safiya ta ce ba za ta yi girki ba, dole Nabila ta fito ta dafa shayi ta soya ƙosai, sai amarya kuma ta soya mata doya da ƙwai. Har falon Hajiya Binta ta shiga ta tsuguna har ƙasa ta gaishe ta. Hajiya Binta bata amsa ba sai tsaki da ta ja. Da sauri Nabila ta kalle ta. Hajiya Binta haka kawai ta rasa dalili. Ta ji duk duniya babu wacce ta tsana irin Nabila da Nazi'a, kuma babu wacce take so da tsoro sai Safiya kishiyarta. Abba ne fito balo ya ga Nabila tana haɗawa Hajiya Binta shayi. Tsaki shi ma Abban ya ja ya ce, uban me ya kawo ki ne munafukar yarinya? Da sassafe ko sa ido kika zo. Nabila mamaki ya kama ta ta ce, haba Abba, ni mai ƙaunar ka fiye da kowa. Yaushe zan wa mahaifina munafunci? Allah ya kiyaye Abba. Shayin ta miƙa wa Hajiya Binta, tsawa Hajiya Binta ta buga Nabila, wanda Nabila ko a jikinta don tsawa ba ta tsorata ta. Ta ce, ajiye ki tashi ki bar min ɗaki uwar shishshigi, ko ke nake aure. Wallahi Hashimu ya kamata a ce ka aurar da wannan yarinyar, ban ga amfaninta ba. Nabila tana ji ta miƙe ta ce, na miki uzuri Hajiya, amma wallahi ki kiyaye ni, ba a taka ni. Ba ni da wannan haƙurin ko Abba ya sani. Abin mamaki sai ga Abba ya wanke Nabila da mari, abin bai taɓa yi ba. Dafe kumatu Nabila ta yi ta ce, Abba ni ce fa Nabilanka. Nabilan banza, to Nabila ta ci ubanta, tashi ki bani waje. Abba ya furta cikin ƙaraji. Nabila hawaye ya kwararo mata amma ta goge hawayenta ta fito jiki a sanyaye tana mamaki. Tana fitowa Safiya tana laɓe tana jin komai sai ta dinga ƙyalƙyala mata dariya. Gashi su Inno sun tafi gida da sassafe sun tafi garinsu. Nabila ba ta damu ba ta gyara ko'ina na gidan, har ɗakin Safiya ta gyara. Ta wanke toilet ta shirya Nazi'a ita ma za su tafi gidan goro aiki. Sai kuwa Safiya ta ce, gidan uban wa za ki je, kin zama 'yar aiki yanzu, ke za ki dinga komai a gidan nan. Kuma wallahi a samu musaki a aura miki. Hajiya Binta ce ta fito ta ce, gaskiya kika faɗa yaya. Ai wannan aikin gidan ne ya kamace ta. Abba ne ya shigo gidan yana gasa wa Nabila rara ya ce, gidan uban wa za ki je, to ba ki ba fita a gidan nan. Nabila ta tsaya sororo tana kallon ikon Allah, ta kasa gane kan abin tunda abbanta ya ce ba za ta fita ba sai ta haƙura ta zauna ita ta yi komai har abincin dare. Wasa-wasa kullum abin gaba gaba yake yi har ta kai ga abban ya daina kula ta ita da Nazi'a, ko sun gaida shi baya amsawa. Ga mugunta da zagi cin mutunci da matan Abba suke musu salo-salo. Hajiya Binta sai yanda Safiya ta ce take yi, ba ta da ‘yanci sai abin da Safiya ta ce. Haka Abba ma kowa baya gaban shi. Sai Safiya, sai amarya Binta, wulaƙanci da bauta Nabila take yi a gidan. Take sha gaba ɗaya sun hana ta fita, gashi duk kuɗinta ya ƙare kaf.
Ita ke siyo duk abin da za a ci a dafa a gidan. Abba sai gyaran takalma ba wani abu yake samu ba. Rashin fita neman kuɗin Nabila ya yi sanadin dawowar talaucinsu saboda gaba ɗaya ita ke nemowa kuma an hana ta fita. Jarin kayan miyan ma ya karye. Duk wanda ya san Nabila ya dawo sai ya ga baya ganinta. Ga ci abokanta maza masu tallafa mata, Abba ya hana su zuwa gidan shi. Alex yana ta zuba idanu gidansa ya yi datti da yawa, amma Nabila ba ta zuwa, bai san dalili ba. Kullum zuba ido yake amma shiru, ba abinci ba kuɗi a gidan Abba sai zallar wahala da suke sha da yunwa. Wata rana ba a ɗaura abinci, wata ran sau ɗaya ake ci, duk sun rame sun lalace, kowa ya gansu ya san a wahala suke. Naziya ma da ƙyar Nabila ta roƙi Usman alfarma akan ya dinga zuwa yana kai Nazi'a makaranta yana ɗauko ta saboda babu kuɗin napep. Kowa ya ga Nabila sai ya yi mamaki. Tana ɗaga musu ƙafa saboda matan babanta ne ko ba komai kamar iyayenta suke amma ba sa gani. Wasa-wasa har aka kwashe fin wata ɗaya, wata rana ma ko tukunya ba a ɗaurawa. Abbanta ya rame ya lalace. Nabila tana tausayinsa ta tabbata ba lafiya ba. Akwai wani abu a ƙasa kuma Safiya ce ta haddasa. Wata rana Nabila ta gama gyara gida ba abin da za su dafa, kowa yunwa yake ji. Hajiya Binta ta fito tana masifa ta ce, "An san ba za a iya riƙe ni ba aka auro ni da arzikina da komai an maida ni wata kamar sanda. Na fige ko wata 2 ban yi ba sai wahala da nake sha. Mijina bai taɓa saduwa da ni ba. Ke dama uban naki ba shi da lafiya amma ya auro ni kullum sai da zazzaɓi sai dai zazzaɓi a ɗakina. Wannan mene haka dutse ce ni eh na ce dutse ce ko me?" Safiya tana dariyar mugunta ta ce wallahi ai jiki ba katako ba ne, ni kuwa baya zazzaɓi wannan ya nuna baya son ki sai ki ɗau haƙuri. Nabila tana jin su suna ta tona wa abbanta asirin shimfiɗa. Hawaye ya zubawa Nabila ta ce, wallahi ba ku isa ba ku dinga ciwa ubana mutunci. Ke Hajiya Binta na ɗaga muku ƙafa ne saboda kuna auren Abba to wallahi daga yau na daina. Hajiya Binta ta nuna da yatsa ta ce, kin bani mamaki dama maka da kika je, ashe ba Ka'aba kika gani ba jikin bango kike shafa kika dawo. Kin bani kunya daga yi miki asiri har ya kama ki. Da alama Zamzam ɗin da kika sha fitsar da shi kika yi a banza. Ina kallon ki Hajiya. Hajiya ashe arfar ma baki samu ba, kin je ko filinta ma baki samu kin je ba. Aikin bauta kawai kika yi wa Larabawa kika dawo. Ina ta murna Abba zai yi aure mu samu lafiya. Ashe annoba ya ɗauko san baki da alkhairi. Baki zame mana alkhairi ba. Shi yasa ake son komai ka yi addu'a akan Allah ya sa ya zama alkhairi. Safiya ta nuna ta da yatsa ta ce ke kuma ki ji tsoron Allah. Za ki mutu ki bi duniya a sannu. Dariya suka sakarwa Nabila tare da shewa. Safiya ta miƙo wa Nabila botiki ta ce, ciro makwabta ba ruwa a famfo ki ɗebo mana ruwa. Kafa Nabila ta sa ta yi bal da botikin ya raga-raga ya farfashe. Tana hura hanci tana kumbura ta juyo ta ce, ko Abba zai kore ni wallahi na daina raga muku. Na yi na Allah, ke Safiya kin sani ba ni da mutunci inda yake ma ban bi ba gaba ɗaya. Abba ne ya shigo ya daka mata tsawa yana yi wa Nabila, amma Nabila ba ta fasa ba ta samu butar amarya ta bal da ita ta daki jikin bango ta fashe. Kayan da ta wanke wa Safiya da Binta amarya ta kwaso a saman igiya ta turmusa su a ƙasa tare da tattaka su ta ce daga yau za ku san Wace ce Nabila? Billahi lazi sai kun yaba wa aya zaƙinta. Ta yi waje abinta tare da buga musu ƙofar kamar za ta ɓalle ta. Hajiya Binta ta ce yau na ga Zinatu, dama haka take tab. Abba ya ce ku ƙyale ta, ku yi haƙuri, zan yi maganinta. Kaji 'yar iskar yarinya mai makan da ce bango na shafa ba Ka'aba ba, wai fitsarin Zamzam na yi bai bi jikina ba. Safiya ta ƙara da ƙarya ta ce wayar da cewa da kika jefi sheɗan ashe rama waye. Binta tana dariya ta ce ban jima wannan ba, dama haka take, to za ta dawo ne ta same ni. Sai uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.